وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. جمعناهم جمعا. صدق الله العظيم.
A madadin wannan masarauta ta Maru da kuma jagoranta da martaba ga Maru Alhaji Abubakar Ɗahiru Mai Gari, muna yi ma jama'a barka da zuwa wannan muhimmin taro da muka kira domin mu karrama iyanmu, abokanmu, kuma masu sarauta a wannan masarauta da Allah ya sa suka samu mukamai a wannan gwamnati, kuma mu wa juna nasiha.
Kafin mu je ga abu na gaba, ga sako daga mai martaba Banaga. Ko ya ce a gaya ma kowa ya natsu don za a shiga cikin abin da ya fi komi muhimmanci a cikin abubuwan da aka gudana a nan. Ya shafi kamar yadda suka ce Allah ya ce, annabi ya ce, kuma mun sani cewa lokaci ne da ya kamata mu kyautata ladabi, mu kyautata saurare, sannan mu kyautata ɗabi'u da ladabi. Da wannan nake farin cikin gayyatar Sheikh Malam Muhammad Isa Talatan Mafara, wanda zai gabatar da abin nan maudu'i ko? Yawa, shugabanci a musulunci. Kuma wanga maudu'i da aka bashi maudu'i ne wanda an sha rubutun shi tun muna primary school. Don haka da Allah sai a saurara a yayin da malam yake wato tun karo wannan wuri, da Allah a taimaka a kwashe mana takardun nan. Malam, ko mu kira maka Allah mai tsaya kusa da kai. To ba matsala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina mai miƙa gaisuwa ta ga dukkan al'ummar musulmi a waɗanda ke wannan muhalli, waɗanda suke manya da ƙanana, maza da mata. A maudu'in da aka ce idan ambaci wani abu shi ne shugabanci a musulunci. Kamar yadda aka sani, musulunci yana da nashi tsari. Yanzu kuma muna cikin gamin gambiza. Abin da ake ce ma gamin gambiza, tsari muke sama wanda ba musulunci ya tsara shi ba, wanda ake ce ma dimokuraɗiyya, wanda tsari ne na Amerika. Shi kuma musulunci shi na da nashi tsari wanda manzon Allah ya kawo sallallahu alaihi wasallam, masdar inda asus inda tushensa Alƙur'ani da sunna. To saboda haka Musulmi suka rungumi dimokuraɗiyya wanda larura ta kawo ta a cikin ƙasa. Haɗewanmu kudu da arewa a da kafin Turawa su zo, muna da tsarin mu na musulunci wanda jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo ya kawo, wanda shi ya kafa dukkan sarakuna waɗanda an na musulmi, waɗanda a waɗancan lokuta har ana ce masu sarakuna masu ƙayyanka ai suka zartar da komai bisa ga abin da shari'a ta ce. Amma da Turawa suka zo suka maida tsari nasu, aka aje sarakuna a gefe guda, aka zo da wani tsari wanda an nasu na Turawa, har muka iso a yau bisa ga tsari wanda ake ce ma dimokuraɗiyya. To larura ta kawo tsarin dimokuraɗiyya, larura ce. Amma in ba haka ba, musulmi bai san wani tsari ba in ba Alƙur'ani ba da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin su Allah ya ɗauki sarki ya yi umarni bi Alƙur'ani, kuma ya ce wa ma atakum rasul fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da manzon Allah ya kawo ku riƙa shi, abin da yake ku bari ku bari. To saboda haka ina fatan duk wanda Allah ya ba muƙami wanda an musulmi ya ɗauki tsari wanda an dimokuraɗiyya larura ta kawo shi, domin haɗewan muna tare da waɗanda ba musulmi ba, aka yi tsarin mulki aka ce a bi, amma mu abin da tsarin mu Alƙur'ani da suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, shugabanci abu ne mai wuya, kuma yana fara tun daga gida. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. الرجل راع في أهل بيته والمرأة راعية في بيت زوجها. Ai ma'ana kowane mutum shugaba ne, makiyayi ne, kuma Allah zai tambaye shi ga abin nan da yake kiwo. Mace a gidan mijinta sarauta ta shugaba ce, Allah zai tambaye ta. Mai sai da na kuma ya ɗauko wannan buhu ga kansa, ya zo inda wannan mata garin alkama ne, a asalin yana zuba, sai da na kuma ya duka yana hasa wuta, hayaki yana cika mai fuska ne ne ciki. Abin nan yanne na aka ba yara, bayan da aka ba yara suka ci, kwana ya ɗauke su. Kuma sannan da ya ɗaga ya ce to gobe ku je inda sarkin musulmi zai duba al'amarin ki a taimaka miki. Ta ce ai kai kayan sarkin musulmi. Ta ce to ai sarkin musulmi bai san da zaman ki ba. Ta ce a nika musulma kuma an ce mai sarkin musulmi amma a ce bai san da zama ba. Umar ya kama kuka ya ce kenan maraya nawa ya mutu cikin irin wannan halayya wanda ya zan bai sani ba. To a ire-iren waɗannan tarihohi na magabata, wajibi ne duk wani wanda Allah ya ba muƙami ya zama yana karanta tarihi na waɗanda suka gabata. Kada mu ɗauki abin abin wasa, gaskiya abin annan kowa Allah ya ba muƙami gwargwadon inda an ka baka, lalle Allah zai tambaye ka, lalle Allah zai tambaye mu. Hadisin nan na manzon Allah da na fara karantawa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ya ishe mu aiki mu kula da shi. Saboda haka muna fatan alheri ga waɗannan da an ka tsaya a karrama, amma su san akwai jan aiki gaban su, su san wannan abu nau'i na ibada, kuma su san Allah zai tambaye su a ranar alkiyama. In sun yi abin ƙwarai abin tambaya suke, in ba su yi abin ƙwarai ba abin tambaya suke, amma muna yi musu fatan alheri ba su yi abin ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Akramakallah, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Da wannan kuma kai tsaye zan gayyaci Sheikh Ahmad Ibn Umar Kaduna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, saboda lokaci ina miƙa gaisuwa ga dukkan shugabanni da mahalarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takaitacciyar nasihar da zan gabatar bayan wannan shamilan nasiha da malam ya gabatar a matsayin shugabanci a musulunci. To abin da zan fara gabatarwa, wata rana an taɓa yin taro irin haka, za a karrama wasu mutane guda biyu, sai aka tashi aka karanta tarihi da mukaman da sun ka riƙa ɗaya bayan ɗaya har zuwa waɗannan mukamai waɗanda saboda su ne an ka taru a yi masu nasiha. To lokacin da malamin da zai gabatar da nasiha ya tashi, sai ya fara da cewa abin da zan ce maku yanzu, waɗanga mukamai da kun ka riƙa tun daga farkon fara riƙa mukami da amana, to Allah zai tambaye ku a kansu, kuma ku shirya amsar da za ku ba Allah ranar alkiyama. Ranar da Allah zai ma mutum tambayar nan, babu wani jami'in tsaro tare da shi, babu wani ɗan rakiya, zai karɓa tambayar nan tsakanin shi da Allah. Lokacin da kai riƙa mukami kaza, kai yanzu kamanci, amma shi a wurin Allah yana nan rubuta mai kai. To haka ma mu duk gaba ɗaya, kamar yadda an ka karanta kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, to wannan ya hauka kowa da duk wani wanda adda amana nan a wurin ku, da wanda mutum ya riƙa da baya zuwa yanzu, to Allah sai ya tambaye mutum. Sannan banda wannan, abin biyu, waɗannan bayan Allah da muka taru mu karrama a yi masu nasihohi da sauran muƙami a nan, ina ganin babban burin mu shine shiga aljanna da samun rahama Allah. In dai mutum ba zai samu aljanna da rahama Allah ba, to duk wata kujera da duk wani mukami a duniya a kai kasuwa, in dai ba za ka samu rahama Allah ba. To hanyar samun rahama Allah cikin nauyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora maka, to ka riƙe nauyin nan, ka riƙe amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanat.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Sai dai ina jin tsoro wallahi ana karanta littafin Allah. Da yawa nakan ji tsoro Kuma nukan ji tsoron halarta irin waɗanda tarurruka, domin abin da ka bani tsoro, in za a yi taken ƙasa za a yi cin a saurara, amma sanda za a karanta littafin Allah, magana fa ba karama ba ce yan uwa, sanda aka karanta littafin Allah ba fa shi malamin aka saurare ba, Allah jalla jalalu wanda ya ce shi wanga alƙur'ani da kan duwatsu Allah ya saukar da shi, da kun ga duwatsun nan sun tsatsage. To a matsayinmu na musulmi ana karanta littafin Allah ana surutu, gaskiya akwai gyara, akwai gyara gaskiya ƙwarai kuma da gaske.
Masu Allah saurara, masu raba wannan kaya da Allah mun dakatar da wannan sai an gama nasiha. Mun dakatar da wannan sai an gama nasiha. Kada mu manta da saƙon da na faɗa tun farko. Kowa ya tsaya inda yake.
To a gurguje, Allah yana ba ku umarni ku ba da amanoni ga masu ita. Wannan nauyi da an ka ɗora mu waɗannan bayan Allah, bayan duk amanonin da sun ka riƙa da baya, to kuma yanzu wata babban amana ce wadda an ka ɗora musu. Kuma Allah yana ba su umarni, yana ba mu umarni gaba ɗaya mu ba da amanoni ila ahliha. Kuma Allah yana ba mu umarni duk abin da za mu yi, mu yi shi da adalci, mu gudanar da shi da adalci. Yan uwa musulmi, wannan jiha ta mu ta Zamfara yanzu halin da take ciki tana buƙatar adalci ga waɗanda duk an ka ɗora ma nauyi, kuma tana da buƙatar lalle a yi tsaye a ba da amana. Wanda idan an ka yarda a ba da amana, a yi adalci, al'amarinmu zai kyautatu baki ɗaya. Idan kowa ya yarda nauyin da an ka ɗora, ku fito ku ba shi shawara, ka kira wani cewa mai girma gwamna ga maslaha tsakani da Allah, sannan na ƙarƙashin ka ka ba su shawara a yi aiki tsakani da Allah, sannan wasu za ka aiki da su tun daga babban sakataren ka da daraktocin da aka gare ka, su san ma'aikaci ya zo, mai girma kwamishina, su san ma'aikaci ya zo, su san yanzu aiki za a yi. Ai akwai wata ma'aikata da an ka kai wani da sun ga wanda ya fara fitowa aiki, yadda ya fara aiki sai ga wani darakta na ciya jiya ba yau ba, bari mu tashi tsaye mu gyara. To abin da dai nake so in ce, don girman Allah mu riƙe amana, mu yi gaskiya, mu yi adalci. Wannan zai sa Allah ya jibe mu da idon rahamar shi da jinƙayin shi, ya kuranye mana halin da muke ciki a cikin jihar Zamfara. Bayyawa jihar da ta fara kaddamar da shari'a musulunci a zuwa isko komi namu lalace, koma baya, ba gaskiya, ba amana, ba adalci. To wannan fa muna rufin kanmu ne. Ina roƙo ga Allah ya albarkaci wannan haɗuwa ta mu. Matsalolin da muke ciki Allah ka kuranye mana. Shugabanninmu Allah ka riƙe hannunsu, ka yi musu kyakkyawan jagoranci. Dukkan mu nauyin da ka kora mana Allah ka ba mu ikon bi adalci. Wassalamu alaikum.
Manyan baƙi, sauran al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya ba mu dama muka shirya wannan walima da kuma addu'a ta musamman ga wannan ƙasa tamu da kuma jihar. Wannan ya zama wajibi, ya zama dole gare mu bisa ga halin da ake ciki. Kamar yadda muka sani, Allah na cewa idan na yi muku ni'ima to ku gode mini. Wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid. Wajibi ne bisa ga ni'ima da baiwa wanda Allah ya mana ta ba mu waɗannan ‘ya'ya da kuma karrama su da Allah ya yi da kuma ƙoƙarin mai daraja gwamna ta ba su wannan matsayi, ya zama wajibi mu godiya ga Allah, mu gode mishi bisa ga wannan karamci da ya. Muna godiya ta musamman ga manyan malamanmu Malam Muhammad Isa Talata Mafara da Malam Ahmad Umar Kanoma, waɗanda suka haɗa ayyukansu duk da Mun san halin da suke ciki ta ɗawainiyar jama'a, amma suka aje suka zo domin yin wannan aiki na ibada. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya shi ku gidajen ku lafiya. Ɗan abin da zan ce ɗan kaɗan ne, kamar yadda malamai suka yi kira kuma aka yi nasiha, ya zama wajibi gare mu, ya zama dole gare mu, ya zama tilas gare mu mu tashi tsaye dare da rana mu yi addu'a halin da ƙasar mu take ciki da halin da jihar mu take ciki, mu koma ma Allah, mu roƙi Allah ya dube mu da idanun shi rahama, ya tausaya muna, ya ga cewa ya jaye mu da waɗannan al'amuran da muke ciki. Muna fata abin da aka yi na addu'o'i da nasarori Allah ya karɓe su. Daga ƙarshe, kamar yadda kuka ji tarihin waɗannan bayan Allah, Chief of Staff Muktar Bukka da Kogunan Maru Abdulrahman Tambiru, wanda ba sai na sake maimaita, kowa ya ji matsayinsu, kowa ya ji asalinsu, kowa ya ji tarihinsu. Kafin in kai ƙarshe, ba zan rufe wannan ba sai mun yi addu'a ta musamman ga Alhaji Muhammadu Burga, wanda ya ba da gudunmawa ta musamman ga wannan ƙasa, musamman jihar Zamfara, wanda suna cikin dattibai waɗanda suka tashi tsaye suka ga cewa an samu wannan jiha. Muna fata Allah ya saka masa alkhairi, kuma Allah ya ji kansa, Allah shi mishi rahama, Allah ka yafe mishi ayyukan da ya da alkhairi, Allah ka bi shi. A wannan muna godiya ga kowa da kowa bisa ga karrama ta mutunci da aka yi muna, aka karɓi wannan goron gayyata. Muna fata Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah kai kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nasiru Abdullahi Maru yake wakilta. Mai girma Honorable Special Advisor on Economic Matters, mai girma Honorable Special Advisor on Economic Matters Alhaji Mu'azu Barau, Galadiman Kontagora, masu girma iyayenmu sarakuna, Emir of Maru Banaga Abubakar Gado Mai Gari, Emir of Gusau, Sarkin Katsinan Gusau Dr. Ibrahim Bello, Emir of Mafara Dr. Bello Muhammad Barmo, Emir of Moriki Alhaji Bashir Ismail Ari na biyu, Emir of Ɗan Sadau Alhaji Garba Muhammad Atu na biyu, Emir of Zamfara, Sarkin Zamfara Alhaji Attahir Muhammad CON, wanda Sarkin Yamman Anka yake wakilta, Emir of Kaura, Sarkin Kiyawa Dr. Sanusi Muhammad, manyan malamanmu da ke wannan wuri, Malam Isa Talatan Mafara, Malam Ahmad Kanoma, shugabanni da ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, sauran muhimman mutane da samu halarta wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina farawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawar shi da ƙaddarawar shi ya hukunce mu da haɗuwa wannan wuri wurin wannan walima, wanda mai girma mai daraja ubanmu Banagan Maru da masarautar Maru suka shirya domin karrama mu bisa ga wannan girma da matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Muna jaddada godiyar mu zuwa ga masarauta da masu martaba da suka samu halarta wannan wuri, da manyan malamanmu da dukkan sauran jama'a da suka halarci wannan wuri.
Muna godiya mara adadi da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. A wannan matsala da muke fama da rashin tsaro, muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala shi yaye mana. Allah ya kawo mana aminci a jihar Zamfara. Allah ya kawo mana ɗauki. Kuma Allah ya sa abin da za a ƙarar ne. Da wannan nake taƙaita godiyata ta musamman. Da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai da kowa gida lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Thank you very much, Honorable Commissioner. Bismillah, Chief of Staff.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma uwayenmu sarakuna, musamman Sarkin Maru wanda ya shirya muna wannan walima inda aka gabatar da addu'o'i na zaman lafiya a wannan jiha. Masu girma uwayen ƙasa, manya-manyan mukarraban mai girma gwamna wanda suke riƙe da madafun iko. Masu girma malamanmu na musulunci wayanda suka gabatar da jawabai a wannan muhimmin taro. Masu girma manya-manyan baki wayanda suka zo daga nesa da kusa wajen wannan taro. Uwaye na shugabannin siyasa, sauran jama'a wanda suka halarci wannan wuri, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga farin ina son in miƙa godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana wadda take cike da farin ciki, wanda wannan al'umma tamu ta ga mun dace ta karrama mu a bisa irin alfarma wadda mai girma gwamna, mai gidana Dr. Dauda Lawal ya gabatar ma wannan al'umma na ba mu madafun iko mu taimaka mishi wajen gudanar da al'amuranka na yau da kullum na wannan jiha. Allah Ubangiji ya saka musu alheri.
Amin.
Allah ya nuna mana wannan nauyi wanda ya aza mana mu sauke shi.
Amin.
Malamai sun yi jawabai wanda suke ratsa zuciya, musamman irin maganganun da suka yi na nauyin da ya rataya a kanmu, na wannan nauyi wanda mai girma gwamna ya aza mana. Muna roƙon ku ku taya mu da addu'a mu samu mu saukar da wannan nauyi. Allah Ubangiji ya sa ranar da za a yi mana hukunci ya zamanto mun karɓi takardar mu da hannun dama wannan lokacin. Babban abin da nake son in jawo hankalin mu gare shi, musamman mu 'yan siyasa, shine mu yi amfani da wannan dama na shugabancin wannan bawan Allah Dr. Dauda, wanda a kullum yana kira mu fahimci cewa siyasa ta riga ta wuce. Yanzu lokacin taimakon jama'a ne, lokacin mulki ne. Dukkan mu zo, duk wani wanda yake da dubara ko wata hazaƙa ko wani tunani, to ya zo a haɗa hannu da shi saboda a ciyar da jiha gaba. Za ku ji mamaki a matsayina na shugaban jam'iyyar PDP ya zama to ina magana irin wannan. Wannan saɓanin yadda aka saba yi da, duk maganar da za a yi, za a yi ta a siyasance. To wannan tafiya ta bambanta. Mun san cewa Allah shi ya ba mu wannan mulki, kuma duk abin da za mu yi, za mu yi ne na neman sayi ranar lahira, kamar yadda malam Kano ya gabatar. Duk wata mu'amala da za ka yi da ita, in ba ta zamanto ceto gare ka ba ranar lahira, to ka yi mu'amala ta banza. Kada Allah ya sa mu yi mu'amala banza. Muna roƙo gare ku don Allah don Annabi a zo a taru a haɗa hannu a ciyar da gaba jiha gaba. Mai girma gwamna a duk yayi magana yana roƙo abu biyu. Na ɗaya, Yana roƙon don Allah don Annabi a mishi addu'a. Nauyin da Allah ya aza masa, Allah Ubangiji ya ba shi ikon saukewa. Allah ya sa ya ma kowa adalci. Na biyu, mai girma gwamna yakan roƙa don Allah a yi ma jiha addu'a. Allah ka dawo da zaman lafiya. Ina bugun gaba, ina ƙara nuna masarautar Maru na jagorantar wannan addu'a ta kawo zaman lafiya cikin jihar Zamfara. Ya Allah, mutanen da suka addabe mu, Allah kai kai su, Allah ba su ƙarfin ka ba, Allah ka shirye su. In ba su da mai shirya, Allah Ubangiji kai mana gaba da su don albarka. Mu a gwamnatance kullum muna faɗa, duk wani jarabawa mun san Allah ya kawo mana ita. Saboda haka za mu ci gaba da faɗa ma Allah, ba za mu yadda ba ya zama to mun sauke damar da Allah ya ba mu ko wurin da Allah ya azarta mu saboda tunanin wani ko saboda tsoron wani. Allah muka riƙe tun da muka yi takara, abin da muka sa gaba shine Allah. To dole mu tabbatar da Allah shine mu wannan mata. Allah Ubangiji ka cece mu, Allah ka yaye mana kurakuran da muka yi, Allah ka ga zuciyar mu, Allah ka ga aniyar mu. Mu muna roƙon Allah, Allah ka sa aniyar mu, Allah sa aniyar mu ta bi mu. Ba wani magana da muke tsoro. Inda muna da wani abu wanda muke ɓoyewa, da mun ji tsoron irin wannan addu'a, amma muna roƙon ku Allah ka ji tausayin mu. Ina son in kira ga 'yan uwana 'yan masu siyasa, siyasa ta kare, yanzu batun mulki ake yi, batun shirya da jiha. Za ku ji mamaki, mutane da yawa ba su san alaƙa ta da shi Abrahaman Tumbido ba. Abrahaman Tibo da Tumbido. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.
Na admission forms NCE program ƙwara 100 zuwa ga masarautar Maru. Ubangiji Allah shi kore ya ba da iko a kawo da ɗalibai waɗanda za su karatu cikin aminci kuma su fita da flying colors. Assalamu alaikum.
To jama'a, kowa ya zauna, jawabin mai girma gwamna za a je yanzu. A mai martaba Baraga, zan gayyaci Honorable Ibrahim Modibo, Special Advisor.
Masu martaba sarakunan Maru, Mafara, Mulki, Musa, Kaura, wakilin mai martaba sarki, Allah ya ba su lafiya. Chief of Staff kuma Wamban Maru, Alhaji Taku Maduka, OLA da Abdulrahman Tumbido, Kogunan Maru, Commissioner Commerce and Industry na Zamfara State, sauran kwamishinoni da advisors da suka hallari wannan bikin, malamanmu da sauran baƙi maza da mata da 'yan jarida. To, yau dai ina garinmu, gwamna ya tura ni in wakilce shi a gare su, a garinmu. Ga Hausa ga yadda yake. Fulatanci za a ji shi yau. Don gwamna ya ce mini in Hausa ta gagare ka, ka koma gida Maru ƙasa kai. Sun tafi tare da shugaban ƙasa Amerika, United Nations General Assembly. In zo in wakilce shi a madadinsa da gwamnatin Zamfara a gode ma mai martaba sarki don jinjina ma wayannan barade da kuma karrama su a idon jama'a da wannan masarautar taka a yau. Gwamna yana godiya. Da kuma mutanen ƙasar Maru, gwamna yana gode muku da kuka kawo shi wannan halittattun a yau. Ya zo yau yana aiki tare da ku. Kuma in za ka zaɓi mutane 10 a cikin harkar gwamnati da yake ji da su, wannan 'ya'yan guda biyu suna cikin su. Haka yana godiya. Na biyu, gwamna ya ce don Allah ya ƙara tuna wa mutane da kuma Tsaro, security, da shi yake kwana, da shi yake tashi. Ya za a yi ceci mutanen Zamfara a cikin wannan bala'in da ake ciki? Ya sha zama da iyayenmu sarakuna, ya sha zama da malamanmu, yana roƙon addu'a, yana roƙon sarakuna su taimaka su dinga magana da jama'a. Ku tabbatar fa tsaron nan ba abu ne wanda ya shafi babba ko ƙarami, attajiri ko mara, ya shafi kowa da kowa. In ba a taɓa ka ba, ana taɓa naka, aminin ka ko ɗan uwanka. Ba haka wannan abu namu ne duka. Kuma mutane nan don Allah jama'a ba baƙi ba ne, mutane ne muna nan tare, yawancin su ma an san su. ‘Ya'yanmu ne, jikokinmu ne, yayyunmu ne, iyayenmu ne, abokananmu. In ma maza ne ma, mazajen matan ‘ya'yanmu. Ba a haɗa kai, a musu magana, a musu addu'a. In ya kama wayanda an ga kamar ga ne, a faɗa su, a san abu da za a yi. Wannan gwamna yana so don Allah don ya yi jiyo ne nashi tabbatar an samu wannan nasara ta harkar tsaro ba da nan da ba. Na uku wanda ya ce a yi maganar siyasa. Siyasar da yake faɗa, an yi kamfen, an yi zaɓe, Allah ya ba wanda yake so ya ba. Abu da ya rage, in dai muna biyayya ga Ubangijinmu mahalicci, mu ce wannan haka Allah ya so. Tun da aka dawo da siyasar shekara 20 da wani, kowane zaɓe Allah yana tabbatar da wanda ya ga dama, kuma muna a yanzu kuma ya tabbatar da wanda ya ga dama. Kana roƙon don Allah mu bi abin da Allah ya mu haɗa kai, mu dakatar da duk wani harkar siyasa yanzu, mu sa al'amarin harkar Zamfara gaba, a taimake shi, a taimaki iyayen mu sarakuna, a taimaki malamanmu da suke kai dare da rana suna addu'a, a samu ci gaba da kwanciyar hankali a kan. Yanzu aka ni da na shigo nan na ji daɗi. Da wancan gwamnati ne, duk nan za ka ga tutocin jam'iyya da fastoci, amma ga shi nan duk mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. In ban da tutar Najeriya ba wani tutar. To irin wannan muke so a ci gaba da zuwa sai lokacin da gwamnati ta taka to harkar siyasa sai mu zuwa da mu sake koma ɗaya. Amma yanzu don Allah kowa ya yi haƙuri, a yanzu a sa harkar gwamnati a gaba don mu samu ci gaba. Kowa ya san ko kuma kowa ya gani gwamna ya yi, kuma an fara aikace-aikace, masu zagawa cikin jihar nan suna gani. Yana tuntuɓa, yana magana da kowa, babu wani bambanci siyasa. Don dai a samu zaman lafiya, a samu ci gaba. A nan matsayi ina roƙon mai martaba ya ba ni uzuri da izini in yi ma mutane na. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe. Goɗɗo Zamfara leli yam o wi mi wara mi yettina konngol ma. O wi mi yecca mon oɗo tora mon useni be